Ƙasan Iran sun kai hari a ƙasan Kuwait a sansanin sojan ƙasan Amerika da ƙarfe 4:30 na daren jiya, inda suka sanar sun kai harin ne ba don komai ba, sun kira wannan harin as retribution, ramako, abinda Amerika ta yi musu shekaran jiya, inda ta kai hari a kudancin ƙasan Iran. Suka ce wannan harin sun yi gargaɗi ne, warning ne wa ƙasan Amerika. Idan suka sake suka yi kuskure suka kai musu hari, to su kuma sun tabbatar cewa harin da za su kai na biyu zai zama mai tsanani ko mai zafi, wanda zai koya musu darasi. Kamar yadda Defense Department na ƙasan Iran ta sanar cewa tana gargaɗi wa ƙasan Amerika cewa fa ta ƙera air defense system wanda is capable of detain, and kuma bayan ya yi detaining kuma zai tracking duk wani jirgi kuma zai kaɗo shi. Don haka suna warning ɗin abokanan gaba su yi hankali, wannan karon fa ba za su sha ba. Sannan shi kuma Donald Trump ya yi gargaɗi wa ƙasan Oman, inda ya ce ƙasan Oman idan ba su ba su haɗin kai ba, kamar yadda sauran ƙasashen GCC countries irin su Saudi Arabia, su Qatar, su UAE, United Arab Emirates, Bahrain da Kuwait suka ba da haɗin kai, to tabbas za su ɗauki mataki a kansu. They will blow up the country, kamar yadda suka ce za su yi kaca-kaca da ƙasan idan ƙasan Oman ba ta daina haɗa kai da ƙasan Iran ba, to za su yi maganinta. A bisani kuma Deputy Secretary of National Security na ƙasan Iran, Ali Bagheri, ya haɗu da Minister of Defense na ƙasan Afghanistan a birnin Moscow, inda suka tattauna batun tsaro, inda shi Muhammad Mujahid ya tabbatar wa takwaransa Ali Bagheri cewa fa ƙasan Afghanistan ba za a taɓa amfani da ita wurin kai hari a sansanin soja ko kuma sansanin sama ba ko kuma bodansu. Suka ce sun gani yaƙin da aka yi na kwana 39, Afghanistan bata ba da taimakon sararin samaniyanta ko kuma sansanin sojan ƙasa ba ko kuma bodanta wurin kai mata hari. Suka ce su suna nan tare da ƙasan Iran, su tsintsiya ne maɗaurinsu ɗaya. Don haka suna gargaɗi wa ƙasan Iran, suka ce Iran kar su yarda su buɗe Strait of Hormuz saboda jirgin Amerika da Isra'ila ya wuce. Suka ce kar su yarda. Shin suna da assurance cewa idan sun sake Strait of Hormuz, su kuma warship na ƙasan Amerika ba zai blockade na vessel, that is jirgin mai na ƙasan Iran ba? Suka ce wannan wani yaudara ne da suke so su yi. Kuma ma dalilin da ya sa har yanzu Amerika bata fara kai hari ƙasan Iran ba, wato bata fara faɗa ba da ƙasan Iran, saboda akwai zaɓen da yake zuwa mata, za su yi zaɓe kuma za a yi World Cup, World Cup kuma za a yi shi a Amerika ne. Suna jira ne bayan an gama zaɓen nan da World Cup, kamar yadda Ali Bagheri ya faɗi, sannan faɗan zai koma sabo, wato ƙasan Amerika za ta kai musu hari. Suna sane da komai, suka ce duk wani shirin da ƙasan Amerika take suna sane da komai, kuma sun san me yake faruwa, kuma suna jiran ko ta kwana, a shirye suke wannan karon. A bisani Supreme Leader na ƙasan Iran ya gargaɗi mutanen ƙasan shi, inda ya ce ƙasan Amerika suna so su kawo rarrabuwan kai a ƙasan shi saboda su yi defeating ɗin ƙasan shi, wato suna so su kawo rarrabuwan kai a tsakanin sojojin ƙasan Iran saboda su samu hanyar da za su yi defeating ɗinsu gaba ɗaya. Ya ja kunnen sojojin ƙasan Iran da kuma manya-manyan ƙasan Iran su haɗa kansu, idan ba haka ba abokanan gaba suna so su raba su saboda su yaƙe su gaba ɗaya. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.